Har na fita daga cikin wannan adaidaita sahun, har na ƙarasa inda zan je ma, tunanin abin da ya faru bai fita daga cikin raina ba. Ina ta nazari da saƙe-saƙe a ciki. Wannan shine baburin adaidaita sahun da muke ciki a daren wannan rana ta Laraba, 24 ga watan 7 na shekarar 2024, wanda na bar wani waje da na je na kuma tafi wani waje. Na shiga baburin na adaidaita sahu, wanda dama ni ma abocin hawa adaidaita sahu ne ma. Da yawa mutane mukan ci karo da su a adaidaita sahu waɗanda maybe suka san ni ko suka san fuskata. Muna tafe a cikin adaidaita sahun, ba drop na ɗauka ba, sai wani ya tsai da mu a kan titi. Yana tsai da mu, mai mashin ya faka ya ɗauke shi. Wani dattijo ne, babban mutum sosai, idan aƙalla a shekarunsa in za a kimanta shekaru ne sun haura 50, sun tafi 60 ko sama da 60 ɗin ma. Amma a cikin shigarsa ta kamala sosai, babu wani alamu da zaka nuna na cewar ba mutumin kirki ba ne ko kuma yana da wata matsala. Ya shiga ya zauna a kusa da ni, ya yi sallama, ya shiga ya zauna a kusa da ni, wanda muna kan tafiya still sai wani shi ma wanda ba yaro ba ne, shi ma dai ɗan babban mutum ne haka, amma bai kai wannan na biyun da ya hau ba, shi ma ya tsaida mashin ɗin ya hau. Duka kan hanya ɗaya muke, duka a cikin wannan daren. To yana hawa wannan baburin, shi kuma da akwai leda a hannunsa, ‘yar farar leda haka, kamar yadda kuka sani leda dai normal fara, da gyaɗa a ciki, yana cin gyaɗa. Yana shiga mashin ɗin yana ɗagawa, a sau yana yunƙura a ɗan fara tafiya. Bayan ya yi mana sallama kuma mun amsa, sai kawai ya ce, "Bismillan ku gyaɗa." A daddaren nan fa, da wannan daren, "Bismillan ku gyaɗa." To abin ya ɗaure min kai yadda yana yin wannan bismillah na tsakiyar shi baba na tsakiya, ko wato irin ɗan jinkirin nan ma da mutane suke yi a yi ma bismillah, to na abu kaɗan noke sai an ƙara na biyu mai bika. Yana bismillah ɗaya, "Bismillah ku gyaɗa" fa da gaba ɗaya bata fita ₦50 ko kuma 100 ba, mai yawa ma kenan, don ta hannunsa ɗin bata ma kai ta 100 ba. Ina cewa "Bismillah ku gyaɗa," direct baba kawai hannu ya sa. Kawai hannu ya miƙa cikin ledan nan, har da sa ɗaya hannun na ƙasa ma ya tallafo gyaɗar ya kwaso yadda ya kamata. Ana tafi ana cin gyaɗa, dandanan ku gyaɗan nan ta ƙare. Ni kam sai ga baki ɗaya tunani na ya tafi kan wannan al'amari da ya faru. Halin da ake ciki, wato na ga mutane da suke cikin yunwa da wahala da yawa kala-kala. Wasu ba mu faɗa a matsayinmu na manema labarai, wasu kuma mukan fito mu faɗa. Amma wannan abin na yau wanda shi wannan yanzu ya faru, wato ya sa ni nazari mai yawan gaske. Gyaɗa fa ta ₦100, daga bismillah once, ba ma a nanata bismillah ba, ya sa hannu. Ba wani irin jin nauyi ko kunya, ba laifinsa nake gani ba, domin ni a iya nazari na ba wani abu da ya kawo wannan face halin da ake ciki na matsin rayuwa. Maybe in ka bibiya wannan gyaɗar ita kaɗai ce maybe abin da zai iya samu ya kai bakinsa a wannan dare in ba ruwa ba. Wato abin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Gaskiya akwai buƙatar mahukunta lalle lalle su waiwayi halin da talakawa a Najeriya suke ciki, domin ana cikin wani hali na matsi, na wahala, na yunwa. Akwai matsaloli da yawa, amma yunwa tana saurin gusar da tunanin mutum, tana saurin jefa al'umma a cikin mummunan hali da mummunan yanayi. Lalle akwai buƙatar wallahi a matakin farko gwamnati ta waiwayi talakawanta, dan Allah dan Annabi. Gwamnati ki waiwayi talakawa, wallahi ana cikin wahala, ana cikin matsi. Mataki na biyu, masu hannu da shuni wanda Allah ya hore muku, dan Allah kuna duba na ƙasa da ku gefen ku hagu da dama. Dan Allah ana yin taimako. Ana yin taimako a ƙara akan wanda ake. Ba a ce a bada kuɗi ba, amma dai abinci, gidan da kake zaune kusa da kai, kusa da kai, kusa da kai, in kai kayi kuɗi mai arziki ne, baka unguwar da marasa ƙarfi suke zaune, gidan da ƙannenka suke zaune ko ƴan uwanka. No matter what, akwai wanda kake related da su wanda suke zaune a unguwar da marasa ƙarfi suke. Dan Allah ana leƙawa. Abincin nan ko da kwano bibbiyu ne ko yadda mata ya sara. Wallahi akwai buƙatar lalle a bawa al'ummar Najeriya, musamman talakawa, ɗauki akan halin da ake ciki. Allah ya sa mu dace.